Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa. Sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri na Kowane Gauta, shirin da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Ibrahim Ishaq Dan Uwarno, kuma zan gabatar da shirin da abokin aiki.
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, barka da shan ruwa.
To dan Allah a biyo mu. To Adamu, sannu mu da shan ruwa.
To Ibrahim, ya ibada?
Alhamdulillah, ya fama da yau?
To gashi nan ana ta fama.
To Allah ya ci gaba da iya mana.
Amin amin.
Ya siyasa?
To siyasa kullum gashi nan dai tana ta garawa.
Ka san ɗazu-ɗazun nan rahoto ya bayyana daga fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mai taimaka masa ko mai magana da yawunsa a harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar da bayani kan wato irin martanin da shi shugaban ƙasa ya yi ga wannan babban mai binciken da ya kafa ya yi bincike kan badakalar da take ƙunshi a babban bankin ƙasa CBN.
Kasan ɗan uwa Rano, kafa wannan kwamitin ya biyo bayan tun lokacin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aka rantsar da shi, ya ga dacewar a kafa waɗannan kwamitin domin su bibi yadda ita kanta CBN ta gudanar da aikace-aikacenta, musamman zamanin shi Godwin Emefiele yana jagorantar babban bankin ƙasa na CBN.
Kuma wannan bankaɗa kaga ta bankaɗo fa abubuwa da yawa, domin za mu iya cewa a tarihin Najeriya da yadda ake bankaɗe bankaɗe kan al'amuran da suka shafi cin hanci da rashawa da almundahana da dukiyar jama'a, ba a taɓa ganin irin wadda aka bankaɗo a tarihi irin wannan karan ba.
Kasan daga cikin bankaɗar har da bankuna da aka dinga mallakawa wasu ɗaiɗaikun mutane, haɗi da wasu asusun ajiya masu tarin yawa da ake zargin shi Emefiele da buɗe shi tare da mallaka kansa a ƙasashen ƙetare.
A ƙasashen ma ƙetare ba? Ai ba ma wannan ne abin takaici da ɗaga hankali ba Adamu. Yadda za a ce maka wai an samu masu kwaikwayar sa hannu signature ta shugaban ƙasa, an fitar da biliyoyin daloli daga asusun babban bankin ƙasa CBN ba ta hanyar da ta dace ba. Ai wannan kaɗai ya gwada maka cewar lallai an samu ƙasar guman waɗanda suke aiki da almundahana a wannan ƙasa ta mu.
Ta ai ɗan uwa, banda shi kansa sa hannun shugaban ƙasa da aka kwaikwaya, akwai fa masu ba da umarni da baki. Ka manta su?
Kawai kuma sai dai a biyayya ko?
Eh mana.
Akwai ma waɗanda aka ce su suka ba da dama ko kuma suka tasirantu wajen canja ma shi kansa naira Najeriya lokacin da aka canja maka sabon kuɗi.
An ce ba tare da sanin shi shugaban ƙasa ba wai ake zargi a wancan a baya.
A'a, amma kuma wannan ba gaskiya ba ne, tunda shugaban ƙasar da kansa an ji shi a tattaunawar da ya da Tambarin Hausa TV ya ce da sani na kuma ni ya zo na bashi izini aka canja kuɗi.
Ya ce da izininsa.
Kuma lokacin da aka ware da ya ishi kowa ya je ya mayar da tsohon kuɗinsa.
In dai ba kuɗin da akwai wuru-wuru a cikinsu ba ne ba.
Yawwa, to ka gani, to kaga batun a ce babu saninsa a wannan, to sai dai kuma wani labari na bayan fage kawai ya zo. To yanzu haka dai bayan kammala duk wannan bincike, shi Chief Obaze ya je ya gabatar da rahotonsa na ƙarshe ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma Tinubun ya jinjina masa bisa wannan aiki, tare kuma da cin alwashin cewar in Allah ya so ya yarda za a ɗau matakin da ya dace a game da duk shawarwarin da shi kwamitin ya bayar. Ka san bayan bankaɗe bankaɗe za a kuma a ba da shawara a cewar ga yadda ya kamata a yi gashi da sauransu.
Ga matakan da ya dace a ɗauka ba na hukunci, tun da ka san akwai zarge-zarge, akwai inda wasu ma kaga za a ba da shawarar ga irin matakin abin da ya dace, ga hukumar da ya dace a ce ta binciki bisa wasu abubuwan da ake gani sun aikata na ba daidai ba.
Yawwa. Yawwa. To shine, to yanzu dai kallo ya koma sama, sai a jira a gani gwamnati za ta ɗau matakin gyara. Ka san rashin yin hukunci akan abubuwa irin waɗannan shi ya janyo ma abubuwa suka yi ta tumbatsa kamar yadda masana suke faɗa har zuwa ga irin wannan mataki.
Shi yake janyowa komai. Ka san ɗan uwa, al'ummar ƙasa suna kyautata ita wannan gwamnatin ta shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zato, musamman yadda ta zo da kyakkyawan niyyar ma wurin shi kansa ma kafa wannan kwamitin.
Mm.
Wanda kaga wasu suna kallon a da a baya irin hakan tana faruwa, amma ba a ganin makamancin hakan.
An ɗauki mataki ko?
Eh, to kaga wannan su 'yan ƙasa, eh.
To, ma ji magani, Allah ya sa mu ji alheri, Adamu.
Amin amin.
Tunda abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa, mu kalli halin da ƙasar take ciki da kuma irin martanin da su kansu al'ummomi ke yi daban-daban, musamman fagen 'yan siyasa.
Ta shiga kasuwa, gaskiya ne. To amma ka san ai abubuwan da ƙasa take ciki yana da dama ne.
Mm.
Ka san akwai batun nan na ƙarin wutar lantarki.
Ai wannan ƙarin hasken lantarkin.
Shi kansa wannan wani babi ne mai zaman kansa.
Ka san fa cewa aka yi wai 'yan waɗanda suke kan layin band A su aka yi wa ƙari ko?
Eh, eh, wanda suke kan rukuni na A na A.
To amma fa akwai waɗanda suka ce ta ƙarƙashin ƙasa sun ce babu fa wani tantancewa ko rarrabewa da ake yi.
Mm, mm.
Tsakanin wanda suke kan layin band A ɗin da waɗanda ba sa kan wannan layin. In ka je zaka sayi unit na wuta kai tsaye kawai babu, kawai sai dai a yanko ma farashin ta kawai.
To kuma ma idan ma kama kaddara ma da shi band A ɗin, ƙarshe dai kan shi man talaka ake zargi abin zai ƙare.
Gaba ɗaya ma.
Eh, to tunda kaga za a zo duk wani kamfani, tunda su sun ce kaman kamfaninnika ne da kuma gidajen hanshakai waɗanda suke samun wuta ta akalla awanni 20, su abin zai shafa.
To idan kamfanoni aka yi musu ƙari, ai su ma akan kaya za su ƙara kuɗin su.
Kaga dai irin abin nan da Bahaushe yake cewa ba cinya ba dai kafar baya.
Ba shine dai ana kukan targaɗe.
Karaya ta
afku ba. Ko to Allah ya mana magani, Adamu.
Tuni wasu daga cikin al'ummar Najeriya suke cewa halin da ake ciki babu mafita face ga koma ga Ubangiji, musamman a ragowar waɗannan kwanaki da suka rage na watan azumin Ramadana.
Dattijo Alhaji Gambo Muhammad Danfas yana cikin waɗanda suka yi wannan tsokaci.
Musamman harkar tsaro, harkar kasuwanci, harkar amana, duk sai mun duba kanmu da kanmu. Tafiyar da muke yi daidai ce ko za mu dawo kan turba Allah, saboda halin da ake tsinci kai a wani mara hali. Ya kamata mu dukufa roƙon Allah, mu ta addu'a. Mun ga sakamakon addu'a abin da Allah ya bayyana mana da ita, rantsar da abubuwan kanawa. Mun ga sakamakon alheri da ya faru a kotun koli. Duk addu'a ce ta kawo alheran da muka samu kanmu a kanta. Haka ya kamata mu jajirce wajen addu'a, mu koma ga Allah. 'Yan siyasa su haɗa kai su tabbatar da cewa an ba da goyon baya ga gwamnati don a samu ci gaban da ake samu, a samu zaman lafiya. Domin addu'a ba ta haɗuwa ƙasa banza. Duk wanda ya roƙi Allah biyan buƙata ne, mai buƙatar roƙo ne, ana roƙonsa yana biyan buƙata. Haka mu waiwai kanmu, mu koma ga Allah, mai ta istighfari, mai ta halala, mai ta salatin annabi. Allah mai biyan buƙata ne a san da ya so.
Kamar su mahukuntan ya kamata a yi wa addu'a ko kuma a'a, laifuffukan da mutane suka yi ya kamata a nemi gafara?
Shi shugaba yana son addu'a ta gari, al'umma adalci. Shi kuma talaka bawan Allah yana buƙatar ta istighfari saboda cin amana ta yi yawa.
Kaji Dattijo Alhaji Gambo Muhammad Danfas, dan saran Kano, guda cikin dattijan Kwankwasiya. To ka san al'amarin mulki da irin rawar da kowane shugaba ke takawa, Adamu, akwai ma'auni da su talakawa suke ganin cewar wannan shine sila na samun matsayi kaza a gurin wane ko kuma abu mai kama da haka.
Musamman da nasara da ake gani tana tabbata a koda wannan lokaci.
Yawwa, to Adamu Abdullahi Karkasara.
Guda ne daga cikin hadiman mataimakin shugaban majalisar dattawan tarayyar Najeriya, Sanata Barau Jibrin.
Ya ce irin rawar da gwaninsa ke takawa ta fuskar mulkin siyasa da irin yadda yake wa al'umma hidima shine fa sakamako yake bibiyarsa har yake ƙara samun tagomashi da matsayi kala-kala a wannan gwagwarmaya.
Domin yau mai girma Sanata Barau Jibrin, tun da ya samu dama a duniyarsa ta siyasa, a duniyarsa ta kasuwancinsa, a duniyarsa ta ɗan kwangila da yake yi, yake bauta wa mutane, yake taimakon su, yake kawo musu ci gaba, yake kawo musu abubuwan more rayuwa. Shi yasa sai kaga daga guri kaza an gano shi, an girmama shi, daga guri kaza an bashi lambar kaza, daga guri kaza an bashi daktarin kaza, daga guri kaza an masa kaza. Yau an wayi gari Barau Jibrin shine acting speaker na ECOWAS Parliament, shugaban ne speaker na 'yan majalisu sanatoci da suke ECOWAS, ƙasashen ECOWAS suka naɗa shi a matsayin wannan babban matsayi ya zama acting speaker. Wannan abu ne da ya faranta wa duk mutanen Najeriya, domin abu ne da aka yi shi a gaban shugaban ƙasa, aka yi shi a gaban kowa, 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, dukkaninmu mutanen Kano da mutanen Kano ta Arewa, Barau Jibrin yana fidda mu kunya. Wannan ta sa muke ta addu'a cewa wa'annan abubuwa da Sanata Barau Jibrin yake, Allah ya ci gaba da riko da hannunsa. Alkhairan da ya ringa yi tun kan azumi, ake ta raba shinkafa, ake ta raba shinkafa, shinkafarsa ta ratsa ko ina, ta leƙa ko ina. Mu ma 'yan rediyo an karɓo kusan 200 buhu, muka zo muka bi mutanen mu, dattawan rediyo, matasan rediyo, matan rediyo, muka bi muka basu. Yanzu 'yan Kano ta Arewa, albishir ɗin da muke muku, daga gobe Asabar 'yan akwatuna za su fara ganin shinkafar Sanata Barau Jibrin tana dira dukkanin wani akwati da yake Kano ta Arewa. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai Allah ya ci gaba da dafawa Sanata Barau Jibrin.
Adamu Abdullahi Karkasara daga jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Mu leƙa jam'iyyar PDP, ɗaya daga cikin masu hamayya a nan jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya.
Eh, ka san Aminu Gurgu mai fulo, shi kullun zuwa yake Zakin hamayya.
Zakin hamayya ba?
Shi ai ni ina taɓa jinsa a salon yabo kuwa.
Kai, a da yana yi.
Da yana yi ko?
Yana yaban Jagoransa mana Malam Ibrahim Shekarau da kuma tsofaffin iyayen gidansa Irin su Musa Iliyasu, su Malam Salisu Sagir ta kai katina.
Da Musa Ilyas Kwankwaso. Kwarai kuwa. To yanzu da alama ba a ta goma shi kenan.
To a yanzu kuma ya koma dan hamayya.
Tunda ba gwamnati.
Ba gwamnati.
To ka san shi a koda yaushe dama kamar yadda muka faɗa yanzu tunda salon da ya ɗauka na hamayya ne, sai dai ka ji ya zo da suka kan waɗansu daga cikin manufofin da ita gwamnati mai ci ke zuwa da su.
Ka san ajiya gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ta gabatar da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa da wasu mutane biyar a gaban kotu.
Ai zargi ne kan yadda suka yi almundahana ko kuma almubazzaranci da dukiyar al'ummar Kano.
Aminu Gurgu Mai Fulo ya shigo da bayyana cewar wancan gabatar da tsohon gwamna Ganduje a gaban kotu ba wani abu yake haskawa ba, sai dai salon irin abun nan ne da Bahaushe yake cewa laifi tudu ne.
Ka take naka ka hango na wani ko?
Yawwa.
Abin sai bani haushi da takaici, domin irin kumba irin kayanta, abin da duk aika aikar da ta yi shi ma irin wannan. Yau mai girma shugaban ƙasa yana ba local government kuɗi, amma kuna riƙewa kuna tarassafi da abin da kuɗaɗen kuke ga dama. Yau kun ɗauki kuɗaɗen kunci da Tsanyawa da ina ne kun ɗauko kun zo kuna gada a ƙwaryar birni, wadda ina tabbatar muku ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Yau a ce kun lafta ɗan jihar Kano bashi na dala miliyan 6.6. Intelligence report ina suka fitar da ƙididdiga, duk ɗan jihar Kano kun lafta ma bashin naira 132,000. Mai gari ya waya wadda na so taso a ce kan cin wannan bashin da hukumar ƙididdiga ta fitar, kamar yadda Zamfara ta ƙaryata, kamar yadda Sokoto ce tsohuwar gwamnati ce, kamar yadda Jigawan muka lissafi bata ci ba, kamar Katsina, a ce a jihar Kano wannan gwamnatin ta makafi a ce ko da na goda ne an turo shi ya ƙaryata wannan bashin, amma ji muke shiru. Shugaban gwamnatin makafin da ya tsuguna ya haifa gwamnatin bai ƙaryata ba, shi kansa gwamnan bai ƙaryata ba. Tabbatar muku in kuka gama gwamnatin nan ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Da kika yi ɗaliban nan India wadda kuka yi propaganda, yau ɗaliban nan sun dawo bisa halin ƙangin rayuwa da kuka jefa su.
To fa, kaji Aminu Gurgu Mai Fulo. Zakin hamayya ko?
Ba wai ga iya Aminu Gurgu Mai Fulo ba, a cikin gidan jam'iyyar APC, tunda kaga tana daga cikin masu yi wa gwamnatin jihar Kano tasani.
Ibrahim Soja Kantin Kwari ya leko shi ma yana kira ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf cewar akwai fatarin matsaloli ta fuskar yadda shugaban kasuwar Kantin Kwari ke tafiyar da al'amura, musamman masu alaka da yanke-yanke ko cefanar da waɗansu wurare ba bisa ka'ida ba.
A zarge-zargen da muke yi da MD na kasuwar Kantin Kwari da ma'aikatar kasuwanci da wasu 'yan kitimurmura masu shige da fice suna nan suna kulla kitimurmura. Sabon gini da tsohuwar gwamnati ta gina a nan kan layin Plaza, aka bawa ofis ɗin 'yan kwana-kwana, aka bawa ofis ɗin 'yan sanda, aka bawa ofis ɗin shi kansa manajan darakta na hukumar gudanarwa ta kasuwar Kantin Kwari. Amma a yanzu muna zargi, muna jin jita-jita wai an siyar ko an yi wani liyazin, ko kuwa cikin hutun sallah za a zo a yi gini ko za a mai da shi shaguna. Na rantse da Allah ba wanda ya isa.
Amma ina ka samu wannan jita-jita?
A ai zargi, muna kan bincike. Intelligent report ɗinmu da waɗanda suke kai kawo a cikin kasuwar Kantin Kwari. Alhaji, ko ba mu da gwamnati muna da intelligent report da masu kawo mana rahoto.
Su waye kuke zargi suke kai kawo?
Waɗanda muke zargi su sun san mun san su.
Su suwaye?
Su koma su waye waɗanda suke 'yan kasuwan ne, waɗanda ba sa komai, ba sa siye da siyarwa. Harkar su ina za a yanka, harkar su ina za a sa kwantena, harkar su ina za a tashi 'yan kasuwa.
Amma fa gwamnatin ku da gabata ita aka yi wa wannan taba.
To ai shine muke an karar da mai girma gwamna, za mu ce ta tarar da mu je mu. Shin abubuwan da ake zargin gwamnatin baya, ita ma wannan gwamnatin shi za a yi zargin ta? Mai girma gwamna, ni ne wakilinka a kasuwar Kantin Kwari, duk da bana gwamnatin kuma ba zan yi ba kuma bana yin ka, amma duk abin da zai bata ma suna ko zai bata gwamnatin ka suna, girma gwamna, sai na gaya maka.
To kaji Ibrahim Soja Kantin Kwari. Kuma duka dai akan al'amuran da suka shafi gwamnatin jihar Kano.
Akwai Suleiman Abdullahi, ɗan jam'iyyar NNPP daga mazaɓar Giginyu, wanda ya shigo ɗauke da ƙorafi ga gwamnatin jihar Kano, musamman yin kira ga gwamna akan yadda ake gabatar da aikin rabon abincin buɗe baki a mazaɓar su ta Giginyu.
Wanda yake zargin cewa rijiya tana ba da ruwa guga yana hanawa.
Akwai wadda take babbaci a cikin gwamnatin nan, ta ɗauki aikin nan ta kai cikin gidanta, a nan ake yin girkin. Kuma ya kamata a ce an nemi mutane 'yan jam'iyya waɗanda suka sha wahala, su aka bai wannan aikin, suka shigo suka yi su ma domin su amfana. Amma an je an ɗauko mutane from nowhere, 'yan jam'iyyar APC, ba mu yi jam'iyyar NNPP da su ba, ba su zaɓi jam'iyyar mu ba. Amma zaɓa gin abun kunya ne. So mun yi magana a baya don a gyara, ba a gyara ba. So wannan magana muna faɗa ne, mai girma gwamna, wannan ya kamata a ɗauki mataki akan irin wannan. Kuma ba sharri muke ba, ba ƙage muke ba, za a iya bi, za a iya samu hujjoji wanda za su tabbatar da wannan magana.
Ne dan ta jawo 'Yan jam'iyyar APC tunda harkar cewa ce har
A ai siyasa ba muke hajiya. Ya mutumin da ya yaƙe ka kuma zaka zo kuma ka bashi wani abu da ma cewa ya dawo jam'iyyar ka, amma mutum bai declaring cewa ba jam'iyyar sa da jam'iyyar ka ba, haramun ne mu a siyasa ma kai mu'amala da shi wacce ta siyasa ko kuma taimake shi ma a siyasa. Kuma ba ma iya maza ba gige ba ma gaba ɗaya karamar hukumar Nasara inda ake zaki bincika a irin wannan abu ya faru, ta je ta yi musu shigege a Kawaji, ta je ta musu shigege a Tudun Wada.
Wace ce wannan?
Kwamishina ce ta komai da ruwanka. Mu babban matsalar ma shine ya mutum kana babban maimakon ka kai aiki santa masallacin da aka ce sai ka ɗauko ka kawo gidanka.
Amma dai ana bada abincin da aka ce a ba iya al'umma.
Ke kin je kin gani an ba mutum 1000 ɗin? Ku je ku gani mana, ai idan kun je kun gani dan ku za ku samu abin da kuke buƙata.
Suleiman Abdullahi daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a mazaɓar Giginyin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Duka dai cikin jam'iyyar NNPP ɗin akwai masu shigowa kuma domin haska nagartar wakilci a yankin Kano ta tsakiya ƙarƙashin Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Kamar yadda muka ji sarkin yaƙin sanatan Rufa'i Sani Hanga wato Muktar Garba Intini yana bayyana cewar daga ganin yadda al'ummar Kano ta tsakiya suka shiga cikin farin ciki sun gamsu da salon wakilcin da Sanata Rufa'i Sani Hanga yake musu, musamman kabakin alkhairi da ya sauke a wannan wata na Ramadana.
Allah sarki, duk da ba shi da lafiya.
Saƙo ya je mai girma dattijan arziki Sanata Rufa'i Sani Hanga, muna gode wa Allah, muna gode ma bisa tallafi da ka bayar a 15 local government, sannan kuma mu gode ma bisa kaya guda 2,050 da aka raba marayu 15 local government da kuma masu buƙata ta musamman. Duk da dai a baya an raba musu kekuna, maza da mata suna godiya, yanzu ma sun ce a ƙara yi wa sanata godiya. Baba Allah ya inganta lafiya. Sannan mu gode ma bisa waɗannan islamiyoyi guda biyu da za a gina, ɗaya a municipal, ɗaya a Kumbotso. Allah ya ƙara lafiya baba. Sannan kuma ɗalibai da ake sa ran ba uniform in budget ya nisa, alhamdulillahi muna ƙara jinjina maka. Sannan mu gode ma bisa 15 local government ko ina da za a gina mata block a makarantu. To wannan shine ka tura wanda yake kishin ka ba wanda kake kishi, kuma ka tura dattijo wanda ya iya siddi, wanda ya sanya ake tafiyar da mulkin ma, shin menene ma aikin sanata. Muna ƙara jinjina maka bisa cewa shauran ayyukan ma da su ba za a bu wasu a ga ya za a yi su fito.
Kaji sarkin yaƙin Rufa'i Sani Hanga Muktar Garba Intini ko?
Gaskiya ne.
To Adamu, tafi tafi sai mu rufe shirin da motsin ƙungiyar direbobi ta ƙasa NURTW reshen jihar Kano.
Ka san a cikin wannan makon ana ta kai ruwa rana.
Ana ta kai ruwa rana.
Tun bayan ƙorafin da wasu suka yi na cewar gwamnati ta shigo tana so ta yi musu babba da jaka.
Tana musu ture kaza kwashe kwai. Saboda ai zargin da suke shine an sauke ainihin halastattun waɗanda suka san halin da ƙungiyar direbobi take ciki, an maye gurbinsu da 'yan kwankwasiya.
Gaskiya ne, tare da korar wasu waɗanda suke halattattun 'ya'yan ƙungiyar ne daga bakin aikinsu.
To yanzu dai waɗanda aka riga aka dasa ɗin suka riƙi ragamar shugabanci tuni fa sun karɓi layar rantsuwa.
Kamar yadda muka ji Kabiru Lebo, guda daga cikin sababbin shugabanni a tashar Unguwa Uku, yana jawabi yayin saba layar rantsuwa.
Wannan rana ce mai cike da farin ciki wacce aka rantsar da wannan tashoshi guda biyu. Ɗaya tashar Na'ibawa, ita ta haifar da mu, ita ce uwarmu, ita ce ubanmu. Yau gashi an rantsar da shugabancinta a wannan guri. Ina masu fatan alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya taya riko. Magana ta biyu, Unguwa Uku Motor Park, wadda karamar hukumar Tarauni ta nuna cewar wannan tasha ita ma yan lela ce, ta biyo sahun Dala Local Gamma, inda jagoran Dala suka rako tashar Ƙofar Ruwa. To yau ma haka jagorori da shugabanni na karamar hukumar Tarauni suka rako waɗannan shugabanni na tashar Unguwa Uku Motor Park. To da Allah a daure a je a haɗa kai, a yi aiki kafaɗa da kafaɗa, a fito da tsare-tsare wanda za su taimaki tafiyan nan ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, domin ya waiwayi ƙungiyar direbobi ta jihar Kano don iyar mana roman demokuraɗiyyar nan mu mu kurɓa mu zuwa aljihunmu.
To kaji Kabiru Lebo, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar direbobi ta ƙasa NURTW reshen jihar Kano kuma reshen tashar Na'ibawa. Da shine kuma zan barka sai kai sallama da masu sauraro, Adamu.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To ma sauraro, a madadin Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da muka haɗu muka gabatar da shirin da sauran dukkanin abokanan aiki, musamman jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, Salisu Baffayo, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, sunana Adamu Suleiman Muhammad nake cewa da fatan za mu yi saurin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.